Amfanin haka? Babu amfani. Shi yasa ake so duk mutumin da zai kira ka mu'amala ka kai ƙoƙari ka kamanta gaskiya. Ni ban ji daɗi da wai har ne ta kanka kuna yin hayaniya ba. Dan Allah ku rinka kiyaye, ka ji? Ka yi haƙuri kuma ga wannan, kawo mashin ka je ka same shi.
Salamu alaikum. Akara maka
Ranka daɗe. Ya ƙoƙari.
Lafiya lau.
An fito?
Dama na je gida ne aka ce ba baka nan.
Ayya, lafiya dai ko?
An ce yayana ya ci maka mutunci san ran shi, ya yi maka wulakanci saboda kawai ka bashi shawara.
Kuma shine wannan.
Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi mu ma haka muke fama da shi, musamman ma ni da nake kanwata haka yake ci mun mutunci san ransa. Baban mu ma bai ƙyale ba, ka yi haƙuri.
Ayya. Wannan ai ba wani abu ba ne ko? Babu komai. Kuma fa ai haƙƙi ne akan mu, dole sai mun sauke shi. Mu ci gaba da gaya masa gaskiya har lokacin da Allah zai ganar da shi daina wasu ɗabi'u da ba su da kyau. Babu komai.
To na gode.
Ni ke da godiya.
Na gode.
Allah ya kiyaye. Na gode sosai. Na wannan.
La la la. Ashe ba ki da mutunci?
Kawai sai ka kwala min wannan abu.
An kwana miki.
Kai, ita kake duka da wannan ɗan iskar takalmin naka mai kamata jirgin ruwa? Shi ne kake duka da
Saboda bata san muhimmancin takalmi ma na ba, wannan da kike gani ranar Juma'a nake sa shi. Wannan ran Asabar nake sa shi. Wannan na ran Lahadi ne. Wannan na Litinin ne, ga na Talata. Ga na Laraba. Wannan saboda ko harkar fati ina ji da shi, shine ta ɗauko take baɗa ma ƙasa. Kin san darajar takalmin ne?
A'a, yanzu darajar takalmi har ya fi nata? Kanwa ka ce fa, uwar ku ɗaya uban ku ɗaya fa da ita. Amma za ka zo ka ɗauki wannan mantareren takalmi ka dinga mauta mata ba sai ka karya mata ƙashin baya, sannan hankalinka zai kwanta, mara kunya fitsararre. Iya?
Ai ba so na ake ba, an fi santa. Duk abin da na yi ran nan zuwa ne na ce ba ni da lafiya, na ce ina yin atini, aka kasa sai mun tarazan. Ita ko har ƙarin ruwa aka yi mata ran nan.
Kai yanzu a girman ka da tsaba rashin mutunci irin naka, mara kunyan banza, mara kunyan wofi, fitsararre, na ƙara da ka sake ɗaukar hannu ka doki yarinyar nan, wallahi ranka zai ɓaci.
Kuma gara ma da ba a siya maka maganin.
An ji jara. Ka jin gaya maka. Saboda baka san darajar iyaye ba ko? Baka da mutunci ko? Allah wadanka. Mara kunya fitsararre. To Allah ya isa tsakanina da kai, nono na ma da ka sha.
In bai isa ba zai dan jima da kabewa ne.
Tijararren kawai, ɗan tijaran kwa. Za ka ci gidanku wallahi ne nake gaya maka. Mara kunya fitsararre.
Saboda gorin da kike min ya ishe ni. Ki mun gori da safe, ki mun gori da rana, ki mun gori da daddare. Na kasa walawa saboda gorin da kike mun. Shi yasa na ce to shikenan, bari in sauke wa kaina nauyi. Kullum gorin da kike mun gorin kin haife ni, na sha nonon ki biki yafe mun ba. Shi yasa na ce to bari in tafi in je in biya ki nonon ki da na sha. Kin ga in na biya ki nonon ki da na sha na huta. Shi yasa na je na samo miki kindirman nono. Tunda naki tsala na sha, shi yasa kuma na hannu haɗo miki da mai. Sai da na tafi haccan dajin Falgore na je na sa nono shugaban yan fura ta jihar Kano baki ɗaya tana nan a Depot. Na ce to a haɗa har da gaya. Gayan ma yana tafi. Kin ga in na biya ki shi kenan salin alin ba kare bin da mu.
Ka kawo min nono.
Eh.
Baka biya ba. Har yanzu baka yi komai ba. Saboda yanzu abin da nake so in gaya maka, bayan ka kwanta a ciki na wata 9, na haife ka, na ci kashinka, na ci fitsarinka. Ba abin da ban maka ba na wahala, ka hana ni bacci da safe, ka hana ni bacci da rana, ka hana ni bacci da daddare. In baka da lafiya in ɗauke ka in kai ka asibiti, ina faman ɗawainiya da kai. Har Allah iraya ka ka girma ka zama mutum ɗan iska kake ci min mutunci. Ka zama haka. Sai da na rene ka ka zama haka. To sai ka biya ni duk waɗannan wahalhalun da na yi, kuma ni ba nonon saniya na baka ba. Nonon mutum ka sha, ba nonon dabba ba. Dan me za ka ɗauko nonon dabba ka kawo min?
To tun da haka abin yake, fito na fito zaki min makaɗin bigin dilko? To shikenan, Ai kwanciyar da ne taki a ciki, ai sanda kika haife ni yan barka sun zo ko an karɓi kuɗaɗe an kulle a ɗan kwali, sai ki ɗauka sai a ajiye min canjin.
Ai babu wani kuɗin barka da aka zo. Saboda da aka san ma an haife ka ɗin mugu, abin da zaka zama kenan tantiri a duniya.
Kyai da wani.
Ba wannan, ka tsaya ka ji. Sha sha sha. Wanda ba ka da mutunci. Ba wani matar da ta zo gidan nan da ta yi min barka, balle in ce na samu wani abu a gurinta. Ƙarya kake yi, munafiki. Ko ai ko ban tsine maka ba, wallahi Allah duniya kaɗai ta ishe ka, kuma za ka ga yadda za ka gani a duniyan nan, ko ban ce maka komai ba. Kuma duniya ce ta fi bagaruwa jima. Ina nan ina jira Allah kuma kai ya kashe ni sai na ga ƙarshen ka.
Kai, ki mana shiru. Action.
Sannu fa 'yan mata. Da farko dai suna na Samir.
Kai, ki mana shiru mana.
Ustaz, kai dan iyo haka ya kai baya, ba na so ne. Yauwa, haka yayi.
Haka yayi normal haka ne.
Eh, kowa yayi.
To mu je action.
Ai ko ni zan karɓi zuciyar nan. A sannu fa 'yan mata, da farko suna na Samir. Amma abokaina irin su ga sanan sukan ce min tuƙi, saboda ni ma'abocin cilin ne a rayuwata, ina son cilin, kuma dad ɗina yana ji da ni sosai. Kin gane, yana ni ɗan shagwaba ne a gidanmu, saboda haka ki bi ni domin ki samu shagwaba kamar yadda nake jin daɗi a wajen dad, saboda ina son auren kyakkyawar wannan fuska, saboda ke ma'abuciyar kyau 'yan mata.
Mata ke amma saboda zamanin da suna da ake yi shine ake ce mai idan kika kalle ni, kika kalle ki gata ma, na san ba sai an ce ba ko ba haka bane ba. Sakamakon ni kaina na tsaya na kalle ki kuma na yi nazari, na ga kin dace da yanayi na da kuma kalar. Sai dai akwai ɗan abubuwa kaɗan da nake ɗan so zan ɗan canza na tare da kin fahimta, sakamakon ni a cikin samarin ma na daban kuma ni sarki ne. Kin fahimta ɗan mata? Bai kamata a ce na zo na tsaya a wajen nan ba ma akwai irin waɗanda ne bai kamata ma a ce tare da su. Kin fahimta?
Babu shakka, kowa abin da ya dame shi yake. Duk abin da suka faɗa a kai tabbas kina da, amma ni kuma na sha bamban da su, domin ni ina buƙatar kyau ne wanda baya fita, sannan kuma baya so, baya kuma baya canza. Wannan son bai wuce ba, wannan kyan bai wuce ba.
Mu je action.
Wannan kyan ba bai wuce in kira shi da suna ɗabi'a da kyan hali. Wannan shi ne dukkanin abin da suka faɗa, abubuwa ne wanda suke gushewa. Sa'an nan ni kuma na faɗi abin da duk lokacin da na ganki kin kyautata shi, zan ƙara son ki, domin shi ɗabi'a ba ta tsufa, sannan halayya ita ma ba ta tsufa, ko da yaushe a zamanance take. To dangane da wannan, ni sai nake cewa ba zan so ki saboda kyau, ba zan so ki saboda ainihin kyawun tafiyar ki. Sun ɗora ki akan wani gwadabi. Duk namijin da ya zo ya ce ba zai so ki ba saboda yana buƙatar idan ba ke ba ba zai iya rayuwa ba, ko kuma ya miki ƙarya da cewar idan ba ke ba sai rijiya. Duk wannan abubuwa sun kan iya bata ana buƙatar ku dangane da irin waɗannan ba. Ni ba na ce ki zaɓe ni ba dole, amma ina so ki gane masoyinki na gaskiya. Waye masoyinki na gaskiya? Shine mai ƙaunar ki dan Allah. Zan iya zama da ke yayin da baki da kyau, ko kuma baki da suna, ko kuma baki da wani, amma idan kina da ilimi ko kuma hankali, zan zamananta. Ni ban ce ina da kuɗi ba ko kuma tarin dukiya, amma sai dai Allah bai hana ni wani abu ba, shine ya ban hankali da zan gane da.
A'a.